Ministan tsaro ya ajiye aikin shi. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa Shugaba Tinubu a ranar Litinin 1 ga watan Disamba ta shekara ta 2025, Badaru Abubakar ya ce ya sauka daga muƙaminsa ne saboda dalilin da ya shafi lafiyarsa. Shugaba Tinubu ya karɓi wannan murabus ɗin nasa kuma zai sanar da wanda zai maye gurbinsa a makon nan da muke ciki. Murabus ɗin tsohon ministan tsaro, wato Badaru Abubakar, ya yi ne bisa dalili wanda ya ambata na dalilin lafiya, amma kuma hakan ya sake buɗe wani sabon babi na takaddama da kuma cece-kuce a Najeriya, musamman a daidai lokacin da ƙasar ke fama da hare-hare garkuwa da mutane da kuma ƙaruwar rashin tabbas a yankuna da dama. Ko da yake gwamnati ta ce dalilin lafiya ne, tambayoyin a nan shine ko matsin lamba ne daga ɓangaren tsaro, ko kuma rashin daidaiton manufofi na tsaron gwamnati, ko akwai wani saɓani a cikin ƙungiyar ministoci ne, ko dai shi kansa ya fidda rai ne akan samun mafita ga yankin Arewa. Shugaban Amurka Donald Trump ya matsa ƙaimi ga ƙasashen da ke da alaƙa da Amurka, wato wajen tsaurara dabarun tsaro, musamman a yammacin Afirka. Don haka sauyin minista a wannan lokaci yana iya nuna wani sabon tsari da za a iya kallonsa ƙwarai da gaske. A yanzu dai idanu sun koma kan wanda Shugaba Tinubu zai naɗa domin maye gurbin Badaru, saboda kujerar tsaro abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ko dai za a kawo ƙwararren soja, ko kuma ɓangaren siyasa za ta samar da wani wanda ko siyasan za ta ƙara yin tasiri kamar yadda aka saba, ko kuma za a kawo wanda ya dace da wannan gurbi, wanda shi dama asalin aikinsa ne, aikin da ya sani kenan, ya zo ya maye gurbin Badaru. To har yanzu dai ana ta cece-kuce game da inkari da wasu suke yi akan abin da ya faɗa na cewa wannan al'amari ya faru ne saboda matsala ta lafiya, amma a halin da ake ciki wasu ɓangarori da dama suna gani wannan al'amura, wato ko dai wataƙila shi ma cire rai ne da al'amuran nan da suke faruwa, tunda kullum abubuwan ƙara ƙaimi suke yi, Amurka ƙara matsa lamba take yi, 'yan arewa yankin da ya fito ƙara matsa lamba suke yi, sakamakon arewan su suka fi azabtuwa a halin da ake ciki yanzu. Amma dai har izuwa yanzu ba ji daga bakinsa ba, kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi murabus ɗin cikin gaggawa kamar yadda shi Badarun ya nema, sakamakon zai je a duba lafiyarsa, kuma matsala ce ta lafiya kamar yadda ya faɗa. Amma 'yan ƙasa har yanzu suna kokwanto akan wannan al'amari, sakamakon wannan murabus ɗin ya yi ta ne a cikin mawuyacin hali yayin da arewa take fuskantar wasu matsaloli wanda har yanzu ma ba a ma fayyace wasu al'amura da suke faruwa ba. Sakamakon farmake-farmaken da ake kaiwa, ba iya arewa ke fama ba, har ya fara tsallakawa wasu shiyoyi. 'Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amura? Shin matsalar lafiya ce ko dai wani al'amari ne a ƙarƙashin ƙasa? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.